المنذرين إلا عباد الله المخلصين. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. وجعلنا ذريته هم الباقين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين؟ فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهته فقال ألا تأكلون؟ نعم. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون؟ فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. قال أتعبدون ما تنحتون؟ والله خلقكم وما تعملون. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين. وناديناه أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم. كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وصلى الله وسلم على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da jinjinar ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu daman sake haɗuwa a wannan majalisi mai albarka, a wannan masallaci na Abubakar Mahmud Gumi da ke Last Gate a cikin garin Karmu, wato ainihin a birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda muke gudanar da tafsiri na 'yan uwa mata. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, farin jaka da annabi mu, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalansa da sahabbansa da waɗanda su biyo su da kyautatawa har zuwa ranar alƙiyama. Yau muna 11 ko 12, 12 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1443 daga yin hijira Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau yake da wannan shekaru na 1443, ya yi daidai da 13 ko ga watan 4 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam yau shekara 2022, in ji wato ainihin 'yan boko. Allahu subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya sanya albarka a cikin wannan zaman namu, ya azurta mu da ikhlasi, mu yi don Allah, kuma Allah ya amfane mu da abin da za mu faɗa da waɗanda za su saurare mu baki ɗaya. Kurakuranmu muna roƙon Allah ya gafarta mana. Ayyuka da muke yi Allah ya karɓa mana na ƙwarai daga cikinsu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu daga cikin ‘yantattu a cikin wannan wata, waɗanda za a ‘yanta daga wuta zuwa gidan aljanna. Allah ka sanya mu daga cikinsu. A yau sai an natsu sosai, na ji kamar akwai hayaniya ƙwarai. Allah ya sa mu dace. Wannan ba tambaya ba ce, ko tambaya ce ni ban gane ba dai. Ta ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam girma." Kaga wannan addu'a ta ita ma ta yi girma ai. Ban san wani irin girma take nufi ba. Tana nufin girman jiki, wannan ƙibar da ne bata isa haka ba koko? Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Eh, ta ce, "Malam, menene hukuncin karanta littafi mai fassara, imana mai fassarar Hausa?" To tambayar tata ta zama kamar a dunkule ne. Littafi mai fassarar Hausa, wani irin littafi? Domin littafi suna ne na kowane irin littafi, har sai an yi bayanin, sai a ce littafin Alkur'ani ko littafin hadisi ko littafin sira ko littafin fiqihu. To wanne kike nufi a ciki? Ko littattafai irin wannan na hadisan Kanawa ɗin nan, na soyayya ɗin nan ko? To ni ga gani ban san wanda take nufi ba. In tana kusa sai ta ƙara bayani, ko daga nan zuwa matashi zan ba ta dama sai ta yi bayani. Yawa, amma dai ni ban gane littafin da take nufi ba. An sha'ara ma can ka iji ko tana nan wacce ta yi tambayar. To wane irin littafi kike nufi? Wane irin littafi? Ƙur'ani mai fassara ta Hausa? Na'am, Ƙur'ani mai fassara ta Hausa. To abin da ya fi ga ɗalibin da yake mai koyon Ƙur'ani a ce ya karanta shi da Larabci, sawa'un da riwayar Warshi ko da Hafsu ko da duk wata riwaya da ya iya, irin Ƙalun, irin Ƙumbul, irin Bazzi, irin Hamza an Khalaf ko Khalaf an Hamza ko Khalaful Ashir ko Hisham ko Ibn Zakwan ko wani a makamancin wannan. Idan dai mutum ya karanta shi da yaren da Allah ya saukar da shi na Larabci. Amma fassara ɗin nan gaziyawa ne, kuma akwai kurakurai masu tarin yawa, saboda shi ƙur'anin wato ainihin baya daidai da wato ainihin harufan da suke a Hausa ko a Turanci, ba sa daidai da harufan ƙur'ani ɗin, kamar ba a gane ba. Da haka yayin da kice za ki karanta da fassarar Hausa, akwai wasu alphabet, wasu harufa waɗanda yaren Larabci yake da shi, yaren Hausa da Turanci ba su da shi. Da haka ƙarshe za ki fassara Alƙur'anin da kuskure, ko kuma za ki karanta shi da wato ainihin kuskure, domin su harufan Larabci, huruful hija'i, sun kasu gida uku ne. Sun kasu gida nawa? Sun kasu gida uku. Akwai harufan da na Larabci ne zalla, babu wani yare da yake da su. An lura? Larabcin ne kawai yake da su. Eh, a ɗan raba su ba. Akwai harufan da Larabcin ne kawai yake da su, yaren da ba Larabci ba bai da su. Akwai kuma harufan a ciki wanda da Larabci da wani yare kamar Hausa ko Turanci za ka samu ɗan gyarawa ne kawai za a yi sai su koma Larabci ɗin. Akwai kuma harufan da da Larabcin da Hausa ko da wani yare suna zama the same thing, suna zama ɗaya.
A babi na misali, bari mu kawo ko harafi ɗaya ɗaya ko biyu biyu. Yanzu misali harafin ba'un, ba, kaga ba'un ta yi daidai da Larabci da Bahaushe, kowa yana iya kiran ba'un. Da haka idan Bahaushe ya tashi kiran ba'un, ba buƙatar sai ya je ya ƙididdige ya koyi makharijin huruf yadda ake fitar da ba'un, saboda dama muna da ba. Da haka da ba ta Hausa da ba ta Larabci duk ɗaya ake furta su, makharij ɗinsu, makharij ɗinsu duk ɗaya ne. An gane ko? Idan ka sa mafataha ba'un za ka ce ba, haka bi in ka sa mata a a gaba sai ka ce ba. Kun gane kuwa? Na biyu, kaga wannan wanda suka zama ɗaya kenan. Na biyu wanda yake da buƙatar gyara, ɗan gyarawa kawai za ka yi kaɗan tsakanin ki ɗau yarinyar nan ki fita don Allah. Idan akwai harufa na biyu, su ne waɗanda idan ki zo ki ɗauke su, su kuma za ki ga tsakaninsu da Larabci ɗan gyarawa ne kaɗan za a yi. Kamar wannan harafi, malam arama, eh, kamar ghainun. Ghainun, Bahaushe bai da ghainun, bai da ga, amma yana da ga, Garzali ko Garba. To ga take a Hausa, a Larabci kuma ga. An gane kuwa? Da haka yanzu da gainun ta Larabawa da ga'un ta Bahaushe, ɗan gyara za a yi kaɗan sai ya koma Larabci. An gane ko? Me gyaran kuma za ka kaurara, kamar gainun, kamar ta'un, ita ma hukunci ɗaya. Mu ba mu da ta, sai dai muna da ɗa, ɗaharatu ko? To amma kaga wannan ɗa ɗin ita ce ta a Larabci. Idan kana so ka larabtar da Hausarka sai ka ce ta maimakon ɗa. An lura kuwa? To sai harufan da Larabci kawai yake da su, duk wani yare a duniya bai da shi. Daga cikin waɗannan harufan kun ga akwai dadun. Duk duniya ba yaren da yake da dadun in ba Larabci ba. Ba ghairil maghdubi alaihim wala dallin. To wannan dadun din ba yaren da yake da ita a duniya. Idan kice za ki riƙa karanta Qur'ani da fassara, to duk wata wani rubutu na Turanci ne ko na boko ko na Hausa ne ko na Chinanci ko Faransanci, to ba su da dadun. Duk inda ki zo kan dadun ba za ki faɗe ta daidai ba. Irin dadun, irin ha'un. An gane kuwa? Ha'un, ba mu da ha'un sai dai ha. An gane? Ba mu da ha'un. Ita ce kuke cewa kamar sai an yi kalkala ɗin nan, ha. Amma kaga muna da ha. An fahimta ko? To Allahu subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wannan shine a taƙaice. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Ina ji insha Allah za mu tashi a yau darasi na 10 kenan ko 11 a cikin wata sura, a cikin suratu Maryam alaihi salatu wassalam. Za mu tashi aya ta nawa? Ina tunanin za mu tashi aya ta 59. Allahu subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da karanta daidai da kuma fassara daidai. Idan ba ku manta ba, surar sura ce makiya. Surar makiya kuma daga cikin abubuwan da take karantarwa akwai tauhidi, akwai bayani akan alkiyama. To wannan sura, wannan aya da za mu karanta ta 29 ko ta 59, 59 ko 59 ko ita za mu karanta ko da wata aya da take gaba. Akwai ayoyi guda biyu a cikin surar wanda malaman tafsirin Alkur'ani suke cewa su waɗannan ayoyi sun sauka ne a garin Makka, a garin Madina, ba a garin Makka ba. Da haka surar makiya ce, sai da tana su da ayoyi guda biyu a cikinta waɗanda sun sauka a garin Makka, a garin Madina, maimakon a garin Madina, a garin Makka, kamar da surar ita 'yar garin wato ainihin Madina, Makka ce. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Za mu karanta ƙila ko da asbabun nuzul ɗin bayan Allah ma ya shiga karatu kai tsaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gama ba mu labari na annabawan Allah maɗaukakin sarki waɗanda ya musu ni'ima a jiya. To Allah maɗaukakin sarki sai ya kawo wannan ayar ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salata. Fa khalafa, sai aka samu wato ainihin wasu mamaya masu mayewa a gurbin waɗanda suka wuce. Adaa'us salata, suka zo suna tozartar da sallah, wattaba'u shahawat, kuma suna bibiyan ko suna bin son zuciyarsu. Allah maɗaukakin sarki ya ce fasaufa, da sannu, yalqauna gayyan, Allah zai jefa su a cikin wutar gayya. Illa man taba, sai dai waɗanda suka tuba kafin su bar duniya, wa amana, suka koma suka yi imani, wa amila salihan, kuma suka aikata aiki nagartacce, aiki na ƙwarai, fa'ula'ika, irin waɗanda suka yi wannan tuba, yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna, wala yuzlamuna shay'an, ba za a zalunce su komai ba. Jannati adinin, aljanna ce wadda Allah ya yi tattalinta, ya yi tanajinta a matsayin masauki, allati wa adar rahmanu ibadahu, wacce Allah ya yi alkawarinta ga bayinsa, bilgaibi, alkawari ta hanyar gaibu, bi ma'ana abin da aka ɓoye musu, an dai musu alkawarinsa ba a nuna musu ba. Innahu, lalle shi Allah, kana, ya kasance, wa'aduhu, alkawarin Allah, ma'atiyan, ai atiyan, mai zuwa ne. In Allah ya maka alkawari, ka tabbata kawai ka samu. La yasma'una fiha lagwan, a cikin gidan aljanna ‘yan aljanna la yasma'una, ba sa jin komai, fiha, a cikin aljanna, lagwan, na yasasshiyar magana, maganar banza, magana mara tushe, mara asali, illa salaman, sai magana ta aminci. An gane ko? Walahum rizquhum fiha, kuma su ‘yan aljanna sun kasance rizquhum, arzikin su, fiha, a cikin ita aljanna, ana kawo musu shine bukuratan wa ashiyan, safiya da maraici. Tilka, Allah ya ce wannan aljannatu ita ce aljanna allati nurisu min ibadina, wacce muka gadar da ita ga bayinmu, man kana taqiya, wacce muke gadar da ita daga cikin bayinmu, man kana, duk wanda ya kasance taqiyan, mai tsoron Allah. Wa ma natanazzalu, na'am, to mu tsaya nan kafin mu shiga can. An gane ko? Nurisu min ibadina man kana taqiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To kafin mu tafi fassara ga manyan littafai, bari mu fara duba shi abin da babanmu ya ce, Malam Abubakar Mahmud Gumi. Malam ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salata. An samu wasu masu mayewa a bayan waɗannan da Allah ya yi wa ni'ima da suka biyo baya suna tozartar da sallah. Ay yatrukuha, suna barin ita sallah din, ba sa yi kwata-kwata. Bayan sallah yana daga cikin gado na annabawa wanda muka taso mun ji Annabi Isa ya yi umarni da sallah, Annabi Zakariya haka, Ga Annabi Ismail da mu zo a ƙarshe-ƙarshen nan, shi ma ya yi magana akan sallah. Sallah kamar wata sunna ce ta annabawa baki ɗayansu, an gane ko? To sai aka samu wasu mamaya da suka biyo baya, ya turu ai ada'u salata, suna tozartar da sallah, ya turukuha, suna barin ita sallah ɗin, kal yahudu wan nasara, kamar Yahudawa da Kiristoci. Yau Yahudawa ai ba sa sallah, Kiristoci ba sa sallah, kuma za su ce suna koyi ne da annabawa, kuma babu wani annabin Allah da bai yi sallah ba, an gane ko? Wattaba shahawat, suka koma suna bin sha'awe sha'awe, sha'awoyinsu, bi ma'ana abin da zukatansu kawai suka raya musu, suka koma suna bin sha'awar zuciyarsu, minal ma'asi, na daga saban Allah. Allah ya ce to fasaufa, ka jira da sannu, yalqauna gayyan, ai huwa wadin fi jahannama. Abubakar Mahmud ya ce shi ga ita gayya wato wani rami ne, wani kwazazzabo ne a cikin wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Allah ya ce to da sannu za mu jefa su, za mu shigar da su cikin wutar jahannama, wato cikin wannan rami na wato ainihin gayya wanda yake a tsakiyar wato ainihin jahannama, wanda za mu zo mu ji maganganun malamai akan shi. Allah sai ce illa man taba, wanda kawai Allah ba zai shigar da shi cikin wannan wuta ko wannan rami na gayya ba, shine wanda ya tuba. Bayan ya tuba, wa amana, ya koma ya yi imani, imani tabbatacce, wa amila amalan ko wa amalan wa amila illa man taba wa amana wa amila salihan, sai wanda ya tuba kuma ya aikata aiki na ƙwarai, aiki nagartacce, bi ma'ana aikin da shari'a ta yadda da shi. Fa ula'ika, to masu irin wannan tuban idan sun tuba sun yi aiki na ƙwarai, yadkhuluna aljannata, Allah zai shigar da su aljanna, wala yuzlamuna ai wala yanqusuna, ba tare da an rage musu shay'an wani abu ba. Allah baya rage ma kowa ladansa. Inna Allah la yuzlimu misqala zarra, Allah baya zalunci ko da daidai da ƙwayar zarra. Wa in taku a hasanatin, inna Allah la yuzlimu misqala zarra wa in taku hasanatin yudha'ifaha. Idan mutum ya aikata ma hasana, Allah ninninka mai yake yi. Allah baya zaluntar bayi, baya rage musu komai. Shine inna Allah la yazlimu nasa shay'an walakin nasa anfusahum yazlimuna, sai dai mutane suke zaluntar kawunan su. Allah ka sa ba ma ciki. Da haka Allah baya rage musu komai min sawabihim, daga cikin ladaddakin su. Sai Allah ya ce jannatu adnin, wata aljanna ce da Allah ya musu tanajinta, allati wa adar rahmanu ibadahu bil gaibi. An gane ko? Ai hala ga'ibina anha, a lokacin da yanzu Allah yake ba mu labari, ai kaga an ɓoye mana aljanna, babu wanda ya ga aljanna, babu wanda ya shige ta a cikin mu nan, amma mun yadda akwai aljannar, kuma Allah ya mana alƙawari, kuma mun yadda da alƙawarin wa? Mun yadda da alƙawarin shi Allah maɗaukaki din sarki din. Amma dai kaga wani abu ne na gaibu, bi ma'ana min umuril gaibiya, daga cikin al'amura waɗanda Allah ya riga ya ɓoye mana su, ba ma wato ainihin ganin su. To da haka Allah ya mana alƙawarin aljanna, amma wannan alƙawari tabbatacce ne duk da cewa ba mu gan shi ba, ko kuma wato ainihin Allah bai nuna mana shi openly a bayyane ba. Allah Maɗaukakin sarki ce jannatu adnin, Yau wa'adar rahmanu ibadu innahu kana wa'aduhu, lalle alƙawarin Allah, wa'aduhu ay mau'iduhu ko mawa'iduhu ma'atiyan, alƙawarin Allah wato ainihin ai atiyan, abin zuwa ne, bi ma'ana wannan kamar fi'ili ne madi da ya riga ya zo kawai. In Allah ya maka alƙawari, ka kaddara alƙawarin nan ya riga ya tabbata. Innahu kana wa'aduhu ma'atiya. Allah sai ce la yasma'una fiha, a cikin gidan aljanna ba a ji a cikin aljanna minal kalami, na daga maganganu marasa kyau, ba a jin komai illa ƙilan salaman, illa salama. Wani gun ya zo da illa ƙilan salaman salama, kila za mu zo mu kawo ayoyi. To mala ya ce ba a jin komai sai aminci, magana ta aminci. Allah ya ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, gaisuwar yan aljanna a gidan aljanna lokacin da suka haɗu da juna cewa suke salamun alaikum, salamun alaikum, salamun alaikum. Magana ce ta aminci, magana ce ta aminci. An gane ko? Don haka babu wata yasasshiyar magana a cikin gidan aljanna sai gaisuwa daga mala'iku da kuma sashin mutane zuwa sashi. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, kuma lokacin cin abinci a gidan aljanna ko arzikin 'yan aljanna ya kasance bukuratan, ana zuwa da shi ne da safe, wa ashiyan, da kuma wato ainihin maraice. An gane ko? Wato ainihin Nan malam ya kawo gwargwadon misali ne na duniya cewa akwai safiya kuma akwai maraice. Malam Abubakar Mahmud Gumi ce ba dan ana nuna maka cewa a aljanna akwai safiya da maraice ba ne. A aljanna babu safiya, babu wa. Aljanna ba dare ba rana. Kun gane ko? Aljanna tsaka-tsaki ne, babu dare kuma babu rana. Ba maganar safe, wannan safiya ce ai Litinin, Talata da Laraba su sai sa ake rana ake waya saboda irgan nan. To a aljanna ba a wannan irgar, kuma ana irga ne saboda zaka bar duniya ai. Kun gane dalilin irga kuwa? An fitar da ranaku 7 ne a sati don su riƙa irga maka kwanakin wata. An fitar da wata ne a kwana 30 a wata don su riƙa ƙirga maka watanni 12. Ana ƙirga maka watanni 12 ne a shekara don a riƙa ƙirga ajalin da Allah ya rubuto za ki yi a duniya. Don ba duk wannan lissafin ba, to ba za ki gane kwana nawa za ki yi ba, shekara nawa za ki yi. An gane ko? Shi sa kuke lissafi ai. An gane ko? Allah ce huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazil li ta'lamu adada sinina wal hisab. Allah ya kawo wata da rana ne li ta'lamu, dan bayi su san adadin sinina, adadin shekaru, wal hisab, da kuma iya lissafi. Dalilin da yasa kenan ake samun dare da rana. To a aljanna babu dare babu rana. Allah ya ce bukuratan wa ashiya ne dan ya baka misali da duniya dan ka gane abin da ake nufi. A aljanna babu magana dare ko kuma rana. Abin da yake aljanna kawai shine dau'un ne wa nurun abadan, wato haske ne da sheƙi da ƙyalli har abada. Wato da yawan kuna zuwa gurin ya leƙa ido ɗin nan, irin gidajen nan na Shoprite da Silver Base da Millennium wane ne sai mene Millennium Park ko Samo Bila Samo kice kowa. To ni ban iya faɗe ba, shikenan. Ni dai so ɗaya na taɓa zuwa Shoprite, Allah ya tsare ni ban koma ba har yanzu. An gane ko? Eh, a ba zan koma ba, ba abin da zai kai ni. Eh, a'a, ni waɗannan gurare ni babu ruwana da su mama Hamza. Ni dai ki bani dai rayuwata da talaka da na saba. Wannan harka ta ƙarya ba na ciki. Allah ka kiyaye mu. To idan kun shiga irin waɗannan guraren na Samo Bila, za ka je ka ga wato idan kun shiga daga ciki Samit Bila ko Samit Bila, idan ka shiga ciki shugaba, za ki ga yanayinsu da ka shiga ciki to kuma shikenan ba maganar hasken rana ko hasken wata. Kalar za ga fitilun da suke sawa, idan kana ciki sai ka kai dare ma baka san cewa dare yayi ba. Haka ne ko ba haka bane? Kun yarda da ni? To irin wannan yanayin ai na aljanna suka sato. Eh, a aljanna ba maganar dare babu maganar rana. Wannan hasken ne, hasken kuma shi yanayi guda yake bayarwa, da rana da daddare duk yanayi ɗaya yake. Idan kana ciki baka gane rana ne ko dare ne. An gane ko? To haka aljanna take cikin wannan hasken. Babu dare aljanna babu rana. Idan an shiga kawai wannan hasken ne da sheƙi da ƙyalli wanda shi kuma yake tutur, bi ma'ana ɗoɗar, babu yankewa. An gane kuwa? Eh, amma kun ga mu yanzu nan akan yi rana akan yi dare, wajen awa 12 muke yi yanzu a wato ainihin cikin dare, mu yi awa 12 cikin yanayin rana. Saɓanin wasu ƙasashe, jiya ina jin ina cikin gari misalin ƙarfe 3 ne waya da wani yana ƙasar Indiya, wani malami na ya ce mun yanzu haka suna buɗe baki misalin ƙarfe 3, su kuma suna buɗe baki. Eh, suna buɗe baki. Awa 4:30 ne tsakaninmu da su. A gani? Akwai ƙasar da kuma azumin awa 3 kawai suke yi. Rana tana fitowa ne na awa 3 kawai. Eh, awa 3 kawai rana take fitowa ta faɗi. Da ta yi awa 3 da fitowa ta faɗi. Akwai kuma ƙasar da suke azumin awa 21. Su kuma gaba ɗaya awa 2 ne zuwa 3 ake rana, ake yin dare. Awa 21 ake yi cikin rana. Wallahi. To kaga ina can ƙasar ni idan Ramadan ya zo ƙila kawai zan riƙa ɗaukar tiket ne in tafi hutu. Allah duk shekara sai na tara kuɗin hutu. Ka je wata ƙasar kai wata ɗaya. Awa 21 fa. Nan ma ana sha da ƙyar, ladan duk ɗaya ne. Mai bambancin su? Eh? Duk Ramadan ne shugaba. Allah ya datar da mu. To wannan shine Mala ya ce tilkal jannatu lati nurisu min ibadina, wannan ita ce aljanna da muke bayarwa. Lafazin nurisu ai tu'ti, ita ce wacce muke bayarwa, min ibadina, muke bawa wasu daga cikin bayanmu. Man kana taqiya, duk wanda ya kasance mai taqiya, mai tsoron Allah, bai ta'atihi, da yi wa Allah da'a, to Allah madaukakin sarki zai bashi wannan aljanna kamar yadda Allah ya yi alkawari. An gane ko? Allah ya sa mu dace. To sai mu koma maganganun malamai akan waɗannan ayoyi masu albarka. Lafazin fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a. To fa khalafa min ba'dihim, wasu malamai suka ce ana nufin ula'ikan nabiyuna, waɗannan annabawa da aka ambaci labarinsu, aka ce ula'ikan ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min zurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min zurriyyati Ibrahima wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. To waɗannan annabawan bayan wucewarsu, bayan shuɗewarsu, fa khalafa, sai aka samu min ba'dihim, bayan su, khalfun, aka samu wasu ainihin khalfun. To lafazin khalfun, asalin kalmar khalfun ana nufin khalifa ne, an gane ko? Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. In aka ce khalifa shine wanda za a kawo a matsayin mamadin wani, an gane ko? Ni yanzu nan ai kamar khalifan shugaba ne, ko ba haka ba? Kamar khalifan Malam Idris ne da Malam Habibu, an gane ko? Asalin kujerar ba tawa bace, amma muna wakiltar su ne, an gane ko? To idan aka samu khalifa mamayawa, kuma dama haka tsarin duniya take, wasu za su wuce ne, wasu kuma su zo, an gane ko? To wannan khalfun din su ne masu mayewa a gurbin wasu, kamar yadda Allah ya ce inda Annabi Adam inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa, bi ma'ana wakili wanda zai maye gurbi na, zai zo a matsayina, a madadina, a matsayin khalifa na a wannan ƙasar, an gane ko? Har mala'iku suka ce qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak ila akhir al-aya. To asali shine ake cewa khalifa. To malamai kuma kamar Imam al-Qurtubi, Allah ya masa rahama, ya faɗa a cikin tafsirin sa, yace abinda ake nufi da wato ainihin khalfu a nan gurin, idan ya zo da wato ainihin al-khalfu bi sukunin lam, khalfun, an gane ko? Fa khalafa min ba'dihim khalfun, kamar yadda wannan aya ta zo da shi, to ana nufin al-auladu ko auladu, an gane ko? Ana nufin ƴaƴa, domin ƴaƴa ai su ma suna maye gurbin waye? Suna maye gurbin iyayensu ne, an gane ko? Duk wanda kaga yana da damuwa bai samu ɗa ba, ai damuwar shi ne bai da wanda zai maye gurbinsa, ba haka bane? Bai da wanda zai maye gurbin wato ainihin da shi ya samu, domin shi ɗa a mamadin iyayensu ne. Mu nan duk wakilan iyayenmu ne da kakanninmu da sun riga suka shuɗe, an gane ko? Nan duk zuri'arsu ne, ba haka bane? To da haka asali aka ce khalfun, wasu malamai suka ce ana nufin auladun, bi ma'ana ƴaƴa waɗanda suke maye gurbin wa iyayensu, an fahimta ko? To da haka su ake ce ma khalfun. Kenan an samu wasu ƴaƴa da su ƴaƴan waɗannan annabawan da waɗannan mutanen kirkin da Allah ya wa ni'ima da suka biyo bayan waɗannan annabawan, amma sai suka zama ada'us salata, an gane ko? To ƴaƴa kenan. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da khalfun ana nufin ar-rajulu as-salih, mutum na ƙwarai nagartacce wanda yake gadar wato ainihin wani abu da magabata suka tafi a kai, mun gane ko? Kaga malamai suna daga ciki, malamai khalifofi ne da suka gaji wato ainihin ilimin da magabatansu suka riga wato ainihin suka bar musu ko malamansu. To da haka lafazin khalfun yana nufin mutum na ƙwarai wanda za a bar mai wato ainihin wakilcin al'umma baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To wannan fasara na khalfun kenan, wato waɗanda suke maye bayansu. To kenan yanzu za mu iya ɗaukar kenan ko dai 'ya'yan waɗannan annabawa da mutanen kirki, ko kuma wato ainihin kalifofin da suka bari na ƙwarai a wannan kujerun, ƙarshe daga baya suka canza suka lalace, su koma suna tozartar da wa, suna tozartar da sallah, suna kuma wato ainihin bata wato ainihin ita sallah ɗin. To sai lafazin ada'us salata, suna masu tozartar da sallah. To menene tozartar da sallah? Na'am, menene tozartar da sallah? Ban ji ba.
Barinta akan lokacinta. Wannan shine ɗaya daga cikin fassarorin da magabata suka yi, wato ainihin akan ada'us salata wattaba'u shahawat. An gane ko? Da bibiyar son zuciya. Ida'a salatu, malamai suka ce ana nufin ta'akhiruha an waqtiha, ana nufin jinkirta ita sallah din an waqtiha, daga lokacinta. An gane ko? Jinkirta sallah akan lokacinta shine ida'us salata, shine mene? Tozartar da sallah. Allah ya sanya ma azahar lokacinta, la'asar tana da lokacinta, magriba tana da nata lokacin, haka sallar isha'i, haka sallar asubahi. Idan ka yi sallar asubahi ba a lokacinta ba, ka tozartar da sallah. Idan ka yi la'asar ko azahar ko magariba ko isha'i ba lokacinta ba, to ka tozartar da ita. Ko wace sallah tana da lokacinta. Allah ya ce inna salata, lallai ita sallah, kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Lallai ita sallah ta kasance akan mumini wani rubutaccen al'amari ne, wani zartaccen al'amari ne da Allah ya sa mai wato ainihin lokaci nashi mai cin gashin kansa. Da haka kowace sallah tana da lokaci. Shi yasa manzon Allah ma da kanshi da ya dawo daga Isra'i da Mi'raji bai fara sallar ba sai da mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam ya zo tukuna ya koya masa sallah, kuma ya koya mai sallah a cikin kowace sallah a lokuta guda biyu. Kowace sallah tana da time guda biyu, akwai mukhtari, akwai laluri. In aka ce mukhtari shine zaɓaɓɓen lokacin da Allah ya zaɓa, shine wato ainihin time ɗinta, farkon lokacinta da akan wannan lokaci ne ake son mutum yi wannan sallah. Akwai kuma laluri, wanda idan uzuri ya samu, ya same shi ko wani lalura, to kar ya kuskura dai wannan lalurin ya fita bai yi sallar ba. Zaɓaɓɓen lokacin sallar asubahi wanda aka zaɓa aka sanya mata a matsayin lokacinta shine lokacin da alfijir na gaskiya, bi ma'ana alfijir na biyu, ya riga ya bayyana, ya fito ƙarara, lokacin da ake kiran sallah na biyu kenan. To wannan shine zaɓaɓɓen lokacinta. Amma lalurinta shine idan aka bari a sallame daga sallah kafin fudowar rana, to wannan kuma shine lalurinta. An gane ko? Babu laifi kai sallar a wannan lokacin. Amma idan rana ta riga ta fito, rana ta riga ta hudo, to yanzu kai ka tsallake mukhtari, ka tsallake laluri, ka auka matsala, ka yi sallar a lokacin da ba shi Allah ya ce a yi sallar ba. Asubahi kenan. Azahar da la'asar suna da farkon mukhtarin lokacin azahar shine lokacin da rana ta riga ta yi zawali, bi ma'ana lokacin da rana ta riga ta zo tsakiya kuma ta gusa kaɗan daga tsakiya. Wannan shine zaɓaɓɓen lokaci na sallarwa, na sallar azuhur. Shi yasa ina yawan gaya mana cewa babu wani saɓani tsakanin masu yin sallah ƙarfe 1 da masu yin sallah ƙarfe 2. Babu saɓani, kuma babu dalilin raba masallaci kan ƙarfe 1 da ƙarfe 2, dan dai kawai rashin son gaskiya ne. Amma da ƙarfe 1 da ƙarfe 2 duk lokacin sallar azahar ne. Wai kun lura kuwa? Idan ka yi karatu za ka gane cewa kawai dai azahar ɗin takan canza daga wannan lokaci zuwa wannan lokacin ne. Da haka wanda ya tsayar da azahar ɗin shi kullum ƙarfe 1, ƙarfe 1 kullum, ba tare da lura da canzawar lokaci ba, don wani lokacin yakan zo irin 12:30, wani lokaci yakan kai 1 ko 1 da wani abu. To idan kai ka ce kullum 1 za ka ɗauka, babu gyara babu canji, kai ma ka ɗauka bida'a. Idan kai ma ka ɗau ƙarfe 2 ka ce kullum ƙarfe 2, ƙarfe 2 za ka yi sallah ba tare da lura da canzawar lokacin ba, to nan kai ma ka auka cikin bida'a. Da haka abin ba wai son zuciya ba ne, ba son rai ba ne, ilimi ne. Ilimin kuma ana dubawa da yanayi ne. Akwai lokacin da idan rana ta riga ta zo tsakiya ta take ɗin nan, ta yi tsauri, ta yi zafi, to a lokacin an so a ɗan jinkirta sallar a kai ta rana ta ɗan yi sanyi, irin ƙarfe 2 mako wani a makamancin wannan. Kaga duk wannan sunnar mutane sun yadda ita. Sometimes idan rana ta yi zafi, annabi yakan jinkirta sallar ta kai irin 2 har 2 ma da wani abu. Ba laifi ba ne, duk lokacin azahar ne. Daga lokacin da ta riga ta shigo har ƙarfe 2 har ƙarfe 3, duk wannan time ne na azahar. Ƙarshen lokacin azahar yana fita ne gab da shigowar lokacin la'asar. An lura? To da la'asar Da azahar da la'asar kuma lalurinsu shine karka kuskura ka bari rana ta faɗi. Da yadda aiki ya miki yawa, ki shiga cinkoso, ko kina kallon fim, ko kina fira, majalisa ta yi daɗi. Ka sa akwai wasu gidaje fa da zaka samu sai amma haɗu aje a taru can wajen gida biyar, aje can a ta fira. Ta bar gidanta, ta bar aikinta, kawai ta tafi wani gida. Ba a yi, ba ta yi sallah ba, ba ta yi girki ba, ba ta yi wanke-wanke ba, ba ta share gida ba, ba aikin da ta yi. Allah ya shirye mana da ku. To idan rana ta riga ta faɗi, an riga an shiga matsala. Kin riga kin zama ada'us salata kenan. Kin shiga cikin masu tozartar da wa da masu tozartar da sallah. An fahimta ko jama'a? To ita kuma magariba, da zaran an ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa baraka, ita da rana ta faɗi to lokacin ta yayi. Kuma da an ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, to kuma lokacin ta ya fita. Inda an shiga isha. To ita isha ce take da yalwan lokaci. Da lokacin da aka ce an sallame magariba, lokacin isha'i yayi. Kuma lokacinta yana da yalwa, ya kai har kusan rabin dare a magana mafi rinjaye daga cikin maganganun malamai. An gane ko? Eh, ita ce in kin jinkirta kin tsaya yin wasu abubuwa, to nan baki laifi ba. Balma annabi ya ce da za ku riƙa jinkirta ta kai irin 9 zuwa 10 a wannan lokacin, annabi ya ce ta fi falala. Amma za ka ga muna bata awa 1 tsakaninta da magariba. An gane ko? To waɗannan su ne lokutan waɗannan salloli namu da Allah ya ɗora mana. Idan mutum ya jinkirta sallah akan waɗannan lokutan, to ya yi abin da ake ce ma ada'us salata, ya tozartar da sallah. Kamar yadda abin daga cikin magabata kenan suka fassara wannan kalmar, shine wato ta'khiruha an waqtiha, shine jinkirta sallar daga wato ainihin lokacinta. Abdullahi dan Mas'ud abin da ya fassara kenan, Imamun Nakha'i abin da ya fassara ayar kenan, Imam Al-Qasim bin Mukhaymira abin da ya fassara ayar kenan, wa Mujahid wa Umar bin Abdul Aziz wa gairuhum. Wa qala al-Qurtubi fi tafsiri hadhihi al-aya. Wato duka waɗannan malamai haka suka fassara wannan wato ainihin ayar, cewa masu jinkirta sallah su ƙiyinta akan lokacinta su ne waɗanda suka tozartar da sallah. Imam al-Qurtubi ya faɗa a tafsirinsa, ya ce inna hadha al-qawla, wannan fassarar, huwa sahihu, ita ce magana mafi rinjaye, mafi ƙarfi. Wa qala ba'dhum, amma wani sashi na malamai suka ce ida'atuha, tozartar da sallah, shine al-ijlaluha bi shurutiha, shine jefar da ita ko jefar da wani sharadi ɗaya daga cikin sharuɗan sallah. An gane kuwa? Jefar da wani sharaɗi guda daga cikin sharuɗan sallah. Akwai shuruɗu qubuli salati, akwai sharuɗan karɓan sallah. Wanne ne sharuɗan, waɗanne ne sharuɗan karɓan sallah guda nawa ne? Shugaba, ina tambaya. Shuruɗu qubuli salati, sharuɗan karɓar sallah, sharuɗan karɓar sallah guda nawa ne? To ashe tafsiri zai tsaya yanzu. Na tsakiya tsakiya nan, kun ji me nake faɗe? Sharuɗan karɓar sallah nake tambaya. Shugaba, ishiru ishiru shugaba. Shuruɗu qubuli salati, jama'a. Jama'a, kuna sallah? Kun tabbata kuna sallah? Baban Bilal, ana kuna yin sallah? Sharuɗan karɓar sallah guda nawa ne? Inna lillahi, inna lillahi. Shuruɗu qubuli salati, la hawla wala quwwata illa billah. To ashe karatu sai an koma baya kenan. A'a, guda tara. Da wanne da wanne, shugaba? Ai ba taran ba ne, ba su kai tara ba. Mama Hamza ta ce biyar. To biyar da wanne da wanne? Yau ba sayyada da ta kawo su. Shuruɗu qubuli salati, sharɗan karɓar sallah waɗanda idan ba su cika ba babu sallah.
Mama Hamziya, in ba su ba sallar. Me na farko? A'a, baya ciki, ba ma ya ciki shi. Ba fa farillan sallah ba, ba rukunan sallah ba, sharuɗan karɓar sallah. Sharuɗan karɓar sallah. Eh, na farko akwai al'islamu. Yanzu ku rubuta. Na farko akwai al'islam. Shuruɗu ƙubulin salati, akwai musulunci. Inda kafiri in yayi sallah, akwai sallar? Za a karɓa? Za a bashi lada? Me dalili? Saboda ba musulmi ba ne. To ku kawo na biyu. Kin gano yanzu kenan. Eh, akwai al-islam shine na farko, haka ne? Musulunci. Kafiri in yi sallah babu. Na biyu shine me? Albulugu, balaga. Inda yaran nan in sun yi sallah suna da lada? Na'am, ku yi magana mana. Ba su da lada, sai dai iyayensu su samu ladan. Haka ne ko? Akwai albulugu, balaga. Na uku, ku rubuta, akwai al'aƙalu, hankali. Idan mara hankali ya sallah babu sallar. Idan ɗan wiwi ya sallah babu sallar. An gane? Ɗan giya in ya sallar babu sallah. Amma idan ya yi a lokacin da yake cikin maye, shi ne yanzu na gyara na faɗa. Idan ya yi sallar a lokacin da ya yi sallar yana cikin buguwa da maye, babu sallar. Amma mahaukaci in yi sallah lokacin da haukar tashi tana zuwa ne tana komawa, in ya yi sallar a lokacin da ba haukar, sallar ta yi. Ɗan shaye-shaye in ya yi sallah a lokacin da bai shaye-shayen ba ko kuma baya cikin buguwa, sallar ta yi. Amma in yana cikin maye a lokacin, babu sallah. Daga cikin sharɗan karɓar sallah akwai al'aƙalu. Shine wa? Guda nawa kenan? Akwai dukhulul waqati, akwai shigar lokaci. In ka yi sallah lokacin ta bai yi ba, babu sallar. Yanzu da za mu tashi nan mu yi sallar azahar, akwai ta? Babu. Sab me dalili? Saboda lokaci bai shiga ba. Nawa kenan? Akwai anniyatu, niyya. Innamal a'malu bin niyyati wa innama likulli imri'in. Akwai istiqbalul qiblati, fuskantar alqibla. Da zan kalli nan na yi sallah, an gane ko? Ina so ina so ruɗa ki ne. Da zan baki ga da kice tara ba sai ta ce biyar. Yanzu da zan kalli nan in yi sallah, akwai sallar? Dole sai na kalli ina? Inda alƙibla take. Nawa kenan? Na shida. Al-islam, al-bulugu, al-aqalu, dukhulul waqati, an-niyyatu, istiqbalul qibla. Nawa? Shida. To na bakwai, suturatul aurati, suturta al'aura. Sai ka suturta al'aurarka. In mace ce sai ta sa mayafi ya rufe jikinta har ƙasa, har lallen da ta yi sai ta rufe shi ya kai har ƙasa. Shi sa ba a sallah da gyale. In ki sallah da gyale babu sallar, kin raina Allah. Kun lura kuwa? Ko tafsiri ba su kya zuwa da gyale, balanta ne kuma sallah. Eh, hadda Kanawa. Akwai aya da ba ta kan Kanawa ne? Ban gane hadda Kanawa ba. Kina son zagi Kanawa ƴan uwana ko? Hadda su mana. Kanawa ba su, ai sun fi ki sa hijabi ma Kanawa. Ba can musuluncin ya samo asali ba, daga gabas. Suturatul aurati, sai a taharatu. Nawa mene? Na nawa kenan? Shugaba na sauke mata. A taharatu, tsarki. Waɗannan su ne sharɗan karɓar sallah guda takwas. To ina na tara? To takwas. Eh, an gane ko? Yawwa. Tsarki, idan an yi sallah babu tsarki babu sallar. Inda mace da take jinin al'ada an ta yi sallah tana da sallah? Ba ta da shi. In baki alwala baki yi sallah, akwai sallar? In kin yi da ganganci ne kin kafirta. An gane ko? To Allah ya sa mu dace. To idan abin da mai tafsiri yake gaya mana a nan gurin shine, inda idan musulmi ya ɗauki ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗan na karɓar sallah, ya yi sallah, to babu sallar.
To ya kuma tozartar da sallah, yana daga cikin ida'u sala, tozartar da sallah. Idan aka samu sallar ta rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗan guda takwas, ko dai ka yi sallar ba ka da tsarki, to ka tozartar da sallah, ka wulaƙanta ta. Ko ka yi sallar lokacin ta bai shiga ba, ka wulaƙanta sallah. Ko kuma ka yi sallar wato ainihin a daidai lokacin da baka da hankali, wannan duka ida'u salata ne. Da Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata. An gane ko? Wannan ɗaya ne daga cikin fassarorin da malamai suka yi. Wasu malamai suka ce ida'atiha ai jahadu wujubiha, mutum idan yana jayayyar wajabcinta. Wannan daga cikin tozartar da sallah. Akan samu wasu musulmai, musamman lalatattu, gurɓatattu, suna ganin sallar ma ai ba wajibi ba ne. Wanda yake ganin sallar ba wajibi ba ne ko yake da jayayya akan wajabcin sallah, to wannan yana daga cikin wanda yake da wato ainihin tozartar da sallah ko kuma wulaƙanta sallah. An gane ko? Wasu daga cikin fasara da malamai suka ce fasara akan ida'u salata shine iqamatu hafi ghairil jama'at, shine tsayar da sallah wato ainihin a cikin kai kadai, a cikin rashin jama'a, ko kuma a cikin ka riƙa yin sallah ba tare da jam'i ba. Yin sallah ba a jam'i ba, musamman ga maza, domin mata ba a wajata musu jam'i ba ko zuwa sallar jam'i ba. Amma namiji ya riƙa yin sallah shi kadai, ya yi azahar shi kadai, ko azahar ko la'asar ko magariba, ko kuma yana yin sallar shi ba a jam'i ba duk lokacin da ya ga dama, to wannan ida'u salati ne, tozartar da sallah ne, rashin yin sallah ne a jam'i. An gane ko? Rashin yin sallah ne a jam'i. Dole ne wato ainihin musulmi ya riƙa yin sallah, sallah kuma a cikin jam'i. Na daga cikin tozartar da sallah shine yin sallar ba a cikin jam'i ba. Malam cewa kullu hadhihi al-aqwal, dukkan waɗannan zantuttuka ko maganganu, tadkhulu fil aya, suna shiga cikin ma'anar ayar, li anna ta'khiraha, domin jankirta sallar, an waqatiha, daga lokacin ta, wa adami iqamatiha, da rashin tsayar da ita, fil jama'a, a cikin jam'i, wal ijlal bi shurutiha, da kuma jefar da wani sharadi daga cikin sharuɗanta, wa jahadu wujubiha, da jayayya akan wajabcinta, kullu zalika ida'atun laha, wannan dukka tozartar da sallah ne, wulaƙanta sallah ne. Wa in kanat anwa'ul ida'a tatanafawat wa ikhtalafa al ulama'u aidan fil khalfi fi al khalfi al mazkurina man hum. To wannan duka yana daga cikin ma'anar tozartar da sallah. To yanzu su waye masu tozartar da sallar? To nan ne kuma nan ma malaman tafsirin Alqur'ani suka samu saɓani, tunda annabawa aka kawo bayanin su, aka ce kuma wanda su biyo bayan suna tozartar da sallah, to suwa ake nufi? Wasu malamai, kamar yadda Abubakar Mahmud Gumi ya fassara, ya ce su ne al-yahudu wan nasara, su ne waɗanda suka tozartar da sallah bayan wucewar annabawa da mutanen kirki, sai ya zama ba sa sallah, wanda har yau Yahudawa da Nasara ba sa yin sallah. A cikin waɗannan ƙungiyoyin addinai, masu yin sallah kawai musulmai ne. Kenan cikin waɗanda suka tozartar da sallah, Yahudawa da Nasara su ne ajin farko. Haka Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya fassara wannan ayar, wa Muqatil, abin da ya fassara kenan. Wakila ya ce humul yahudu wan nasara, su ne Yahudawa da kuma wato ainihin Nasara. Wannan shine fassarar da shi ma Abubakar Mahmudu Gumi ya ɗauka, cewa waɗanda suka tozartar da sallan nan su ne Kiristoci da Yahudawa. Amma da yawa wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce hum qaumun min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka tozartar da sallan nan su ne da yawa daga mutane ne daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya tuna inda zahabis salihina minha, waɗanda suka wuce bayan wucewar mutanen ƙwarai nagartattu bayan Allah, waɗanda ke kan suke yin sallar yadda Annabi Muhammadu ya karantar da ita. To bayan wucewarsu sai aka samu mutane musulmai ga sunan suna yin sallar, amma suna wulakantar da ita, suna tozartar da ita, ba sa yin sallar tare da zuwa da haƙoƙinta da wajibabbunta da rukunanta da farillanta da mustahabbanta da kuma sunnoninta. Al'ummar manzon Allah su ake nufi da masu tozartar da sallah. Wannan yana daga cikin fassarar da wasu daga cikin magabata suka fassara wannan ayar. To ba za ka gane cewa da al'ummar Annabi Muhammadu ake magana sai ka kalli yadda muke sallah a yau. Yanzu mun yi magana sharuɗan sallah, sharuɗan karɓar sallah guda bakwai ne. To da za ka tambaya kuma farillan sallah guda nawa ne? To nan ma sai ya wahalar amsawa. Farillan sallah guda nawa ne? Na'am, guda bakwai. Sunnonin sallah nawa ne?
Mustahabban sallah. Ka gani tun yanzu an samu ikhtilafil ulama, wasu sun ce bakwai, wasu sun ce takwas. Farillan sallah, to a kawo musu. Na farko akwai anniyatu. Ehe, sai me? Na'am, takabiratul ihrami biyu, wal qiyamu laha. Keki shiru mana. A'a, kin kawo kusan guda uku. A samu tsakiya tsakiyar nan ko gefen nan, ni nan gefen ban ji suna motsawa. Ina masu niqab niqab ɗin nan? Yawa malama, kin daga hannu, Allah ya miki albarka. Karatun Fatiha, jayyid. Da tsayuwa domin karatun Fatiha farilla ne, jayyid, kin yi ƙoƙari. Na'am, rafa'u daga me? Wa arruku'u yana ciki, wa rafa'u minhu, da dagowa daga ruku'i, jayyid. Sai me? Wasu sujudi, aha, da dagowa daga sujada. Wajilsatu saniya, da zaman tahiya na biyu. Wannan malama ta yi ƙoƙari. Na'am, qadaru ma ya qaw fihi. Wannan malama ta yi ƙoƙari, Allah ya sa ki a gidan aljanna. Banda abin da zan baki, amma zan miki addu'a. Da ke da mama Hamziya da ta kawo rabi, ki kawo rabi, Allah ya muku albarka. Allah ya sa ku aljanna kusa da ni, ku zama makotana a gidan aljanna insha Allahu ta'ala. Hajiya hada ku? To hajiya hada ke insha Allahu. Na roƙa miki hajiya. An gane ko? Kaga guda biyar ne rukunan farillan sallah. Eh, guda nawa ku kawo? Eh, to sai sunnonin sallah. Akwai mustahabbanta. Mu ƙyale saboda lokaci. To da za ka zo ka ɗauka yanzu mai ƙawa'idi, idan kuka tafi ƙawa'idi, da ya gama bayanin sallar nan da kurkunnan da mustahabbai da wata tsiya ce, sai ya ce man arafaha, wanda ya santa, sai ya ce faqad Arafa salati, haƙiƙa ya san me. Ya ce wa man lam ya arifuha, amma wanda bai sane ta ba, la ya arifu shay'an, bai san komai ba, min dinin lahi, daga cikin addinin Allah. Yanzu idan an tambaye ki, ba za ki bambance farillan sallah da mustahabbai da sunnoni ba. A ka'idar mai ƙawa'idi, wanda shi dan ko ina ne, ya ce la ya arifu shay'an min dinin lahi, ba ki san komai ba a cikin addinin Allah. Akwai aiki ko babu? Akwai aiki. Mun tozartar da sallah ko ba mu tozartar da sallah ba? To wannan fa wai maganar ilimin sanin sallan kenan, wanda dole ba za ka yi sallar ba sai kana da iliminta. Wannan ilimin nata shi zai sanar da kai farilla, wanda in farilla ce, in ka canza farilla ko ba kai farilla ba, ka sanya za ka gyara sallar. In sunna ne, ya za ka gyara? In mustahabi ne, ya ake gyaran? Menene in ka bari a sallah ba sai ka dawo ka yi gyaran komai ba, sallar ta yi? Dalilin sanin ilimin kenan. To da yawa ba mu sani ba. Wannan dole ne, kuma shine mai ahalari igaya mana ai awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi, sai ce summa ma'arifatu ma yuslihu bihi farda ainihi. Daga cikin farda ainihi akwai sallah. To sai ka sani, sannan ka san summa ma'arifatu ma yuslihu bihi, sannan ka san abin da zaka gyara da shi, ka gyara me? Farda ainihi, farillanka na ainihi, farillai na ainihi. Bayan aqida din, bayan ita ingantacciyar aqida tauhidi, abu na biyu shine sallah. To in baka yi karatu ba, ya zaka gyara sallarka? Sallan nan shine farko. Annabi ya ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi da shi a ranar alkiyama ita ce sallah. Idan aka auna sallar mutum, sallar ki ta cika, ta yi daidai, to komai ya cika. Idan an duba sallar ki ba ta yi ba, sallar ki ba ta cika ba, annabi ya ce komai sai an bincika. Duk wanda bai iya cika sallah ba, to komai ma bai cika shi ba. Shi yasa duk matar da zaka samu ayi azahar tana zaune, ayi la'asar tana zaune, na rantse maka da girman Allah, ba abin da take zuwa da shi na daidai. Duk wanda ya wulaƙanta sallah, to ba abin da ba zai iya wulakantawa ba. Kuma bari ku ji, wallahi Alamar wasa da sallah, idan mutum na wasa da sallah, alama ne na zai mummuna cikawa. Idan mutum na kulawa da sallah ko da wani lokaci akan lokaci, yana neman iliminta, yana kulawa, to ana sa ran duk barnar da yake yi kafin ya bar duniya zai iya bari ya tuba, saboda sallah in ka luzunce ta duk wata barna sai ta hana ka. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Amma mutumin da ya ɗau sallah ba komai ba, to ba zunubin da ba zai iya aikatawa ba, kuma zai wahala bai mutu yana aikata shi ba. Amma in mutum ya tsayar da sallah, ko yana wasu laifuka, ana sa ran sai sallan nan ta hana shi a kwana a tashi. Sai an waye gari kaga kamar ba shi ba ne, ya bar shaye-shaye, ko ya bar kaza, ko ya bar aikata kaza, ya bari tsaf. Me? Saboda ya luzumta sallah, duk abin da yake sai yayi sallah. Amma kaga musulmi na wasa da sallah, yana cikin ada'u sala, tozartar da sallah. Ka duba ka gani, minti nawa zaki kina fira, kina surutu, kina kallace kallace? In kin zo sallah minti nawa kike yi? Ki auna, ki tambayi kanki, kar ki bani amsa. Wulakanta sallah ne. Abu nawa kije ki koyo amma har yanzu baki je kin koyi sallah ba? Karanci abin da zaki yi a sallah, ko baki je kin koyi kin riƙe farillai ba, kin riƙe sunnoni, kin riƙe mustahabbai ba, ki je ki samu wata malama ta karantar da ke yadda ake sallah daga farko zuwa ƙarshe, ki sani a aikace. Ko ba ki riƙe karatu ba, kila ba ki iya riƙe warrafa'u minhu fardun, farilla ne, wal qiyamu laha fardun, ba ki iya riƙe wannan. To amma ki je a koya miki sallar, ga yadda ake tsayuwa, ga yadda ake kabbara harama, ga yadda ake karatun Fatiha, ga yadda ake karatun sura, ga yadda ake ruku'i, ga yadda ake son gadon bayan ki ya tsaya, ga yadda ake son idan ki da kanki ki daidaita shi. In kin dago, ga yadda ake so ki tsaya tsawon saƙon kaza ko minti kaza. Idan kin tsaya, ga azkar ko addu'ar da ake yi. In an gama za ki kabbara, ga yadda za ki daga hannunki sannan ki tafi ruku'i. In kin je ruku'in ki tafi sujada, ga yadda ake so a yi sujadar. Ana yin ta ne akan gabobi guda bakwai, kowanne ya taba ƙasa. Ga abin da ake faɗa cikin sujada, ga yadda ake ɗagowa. In an ɗago zama farko kafin a koma sujada ta biyu, akwai abin da ake furtawa tukuna. Me ake faɗa? Kin sani, a koya miki. Sannan ki tafi sujada ta biyu. In an ɗago daga zuwa ta biyu, ya ake miƙewa? Da wani hannu ake miƙewa? Da ƙafa ake miƙewa ko da hannu? Me bambancin raka'a ta biyu da raka'a ta farko? Me akwai a raka'a ta farko wanda babu a raka'a ta biyu? Ya kamata kin karanci wannan, kin san wannan. Karanci ko baki iya ba a karance ko a littafi, amma a aikace kin san wannan. To haka sallar mu take. Sahabin Annabi ne yayi sallah gaban Annabi, Annabi yake bi sallah. Sallah in shekara 1000 ki kina yin ta, in dai ba zuwa ki a koya miki yadda ake sallah ba, wallahi baki iya sallah ba. Ki ji da kyau, ni na gaya miki, wallahi baki iya ba. Kin daɗe baki ji zafi ba. In dai ba koya miki ita aka yi ba, ko a karance ko a aikace, billahi allazi la ilaha illa huwa, baki iya sallah ba. In dai kamar ra'aitun nasu kike yi, wallahi baki iya ba. Sallah tana da matsala, matsala da ta kai sama da 10,000 wani abu. Sahabin Annabi ne, Annabi yake kallo yana yin sallah yake yi, amma tunda bai tsaya an yi karatun da shi ba, ran nan yayi latti ya zo an gama sallah yana sallah, Annabi ya juya ya kalle shi yana sallah. Bayan ya gama sallah, Annabi ya ce, ya kira shi ya ce zo nan, ya ce irji'i fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma ka yi sallah, wallahi ba ka yi sallah ba. Ɗalibin Annabi ne, almajirin Annabi ne, shi mamu ne na Annabi. Kewa ki gani yana sallah kika koya da ya kai kwarewar Annabi. Annabi ce koma kai sallah, ba sallah kai ba. Ya koma ya canza iqama, ya canza kabbara harama, ya canza raka'o'in, ya sake sallah. Annabi ya kuma kiran shi ya ce zo ka koma kai sallah, ba kai sallah ba har yanzu. Ba fa sallar ba ta yi ba, ku ji labazin ice irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ba wai sallar ba ta cika ba, a ya ce kwata kwata ba kai sallah ba, domin ka'idar sallah in ki ta ba yadda Annabi ya karanta ba, baki ba. In ki ta da jahilci baki ba. In ki ta baki cika farillanta ba da mustahabbanta da sunnoninta ba, baki ba. Kin yi amma baki ba. Kawai kin dai dungure dungure kin tashi, kin yi buge buge kin tashi. Sai da suka yi haka da Annabi three times, Annabi ya ce zo.
Ice ka koma ka kuma canza sallah. Sai ya ce ya Rasulullahi, ayi haƙuri, ni dai a koya min sallah, iya abin da na iya kenan. Ice wallahi ban iya wata sallah sama da wannan da na yi ba. Ni na ce wallahi dan ma dai shi yayi ƙoƙari, ni in ni ne da an yi guda zan ce annabi ya koya mu. A'a, ya zan kuma dawo har sau uku, tunda dai ga goshi ga hanci. Annabi ya tashi ya koya mai sallah daga farkon sallah zuwa ƙarshen ta, wanda idan ki karanta Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam na Sheikh Muhammad Nasir Albani, za ga har zuwa ƙarshen littafin duk gabar da ya zo zai koya maka sai ya maka quotation da wannan hadisin, saboda annabi sai da ya koya mai gaba gaba, mataki mataki, kowanne guri sai da annabi ya ce mai ga yadda ake yi. To wata fa in abu inda tahiya irin tahiya na sha karanta muku, ai na sha muku inda nan da za mu rufe ƙofa mu ce kowa sai ta karanta mana tahiya, ya ake tahiya. Na rantse da Allah rabin masallacin nan ba za su je gida ba, sai dai mu tabbata a nan. Haka ne ko ba haka ba ne? Kun san dalili? Saboda tahiya tun da ki taso a ɓoye ake ba a bayyane ake ba. In ma ki iya, amma ba ki iya ba, ba wanda ya san ki iya ko ba ki iya ba, ba wanda ya sani. Kuma tahiyan nan wajibi ce. Yanzu malama ta faɗa ta ce zama na biyu da abin da ake a ciki ina daga cikin fardun farulla ne. Duk macen da bata iya tahiya ba, ba ta da sallah. Akwai aiki ko babu? Yana daga cikin ida'u sala, to zanta da sallah, rashin sanin ilimin sallar. An yi nesa da makaranta, an yi nesa da neman ilimi. Sahabban nan sai da suka zo ɗana-ɗana, duk wani gwaba da ya kamata su gano wa mutane me ake faɗa a nan, ya ake furtawa, ya annabi yake kaza, in yana ina yake kallo da idansa, in yana tsaye, in yayi ruku ina yake kallo, in yana sujada ina yake kallo, duk sai da suka ruwaito mana. Dan yatsa idan an zauna tahiya yaya ake yi da dan yatsa, hannun dama ya ina za a dora shi, hannun hagu ina za a dora shi. Annabi kada dan yatsa yake komi, kada dan yatsan yake yi. Sallamar kala nawa ce, ya ake sallama? Wallahi tallahi sai kun tashi kun yi karatu. Duk wacce sallar ta ba ta da kyau, to komai nata bai da kyau. Sallah ita ce Allah yake fara tambaya ranar alkiyama. Duk wacce sallar ta bata cika ba, wallahi addinin ta bai cika ba. Allah ya sa mu dace. Ina cikin ada'u sala, al'umma sun watsar da koyon sallah da ilimin sallah. Wa taba'u shahawat, mutane sun koma suna bin son zuciyarsu, suna bin son ransu. Kowa abin da ya ga dama yake yi a sallah. Wannan in ya ga dama yi wannan, wannan in ya ga dama yayi wannan, kowa abin da ya so shi yake yi, kowa son zuciyar shi yake bi. Wattaba'u shahawat. Allah ya ce to duk masu irin yin wannan sallar, masu irin wannan bin son zuciyarsu a ibada, ba za su yadda Allah da manzon Allah ya karantar ba, ba za su tashi su nema su yaƙi jahilcin da ke tare da su ba. Allah ya ce fasaufa yalqauna gayyan, da sannu Allah zai jefar da su ko zai sa su a cikin wani rami da ake ce mai gayya. Shi ma gayya malamai sun samu saɓani a kai. Wasu suka ce a wannan gayyar wadin fi jahannam, wani rami ne a cikin wutar jahannama wanda masu sallah Allah yake sakawa a ciki, amma waɗanda suka kira kansu masallata kuma suna wulaƙantar da sallah. To a wutar jahannama a wannan ramin Allah yake jefa su a cikin wuta, yake sa su a cikin wutar. Wasu malamai suka ce a ramin rami ne tabbas a cikin wutar jahannama, amma rami ne da dagwalo. Kun san dagwalo ko datti, najasa da jini da a wahalar da zubar da 'yan wuta suke sha, idan ta gangaro ta taru a wannan ramin, to wannan ramin nan ake jefa waɗanda suke masallata ne wanda suke wulakantar da sallah. Da haka guri mafi muni a wutar jahannama nan ake sa su. Shi sa Allah ce fa wailul lil musallina, azaba bone ya tabbata ga wasu masu yin sallah. Su waye? Allah sai ce alladhina hum an salatihim sahuna, su ne waɗanda suke jinkirta sallar su, ba sa yi sai sun ga dama, sai sun gama abin da yake gaban su, sai sun tashi sannan su tashi su yi sallah. Allah ka ba mu ikon gyarawa.
Allah ya ba mu ikon gyarawa. Shi karatu da yadda a yi shi da zafi, in dai ki ji tsoron Allah ki gyara. In dai ke ko ke kaɗai duk taron masallacin nan ki ji tsoron Allah, kin san baki san ilimin sallah ba, ki je ki koya, ko kin san ba kya yin sallah akan lokaci, ki je ki gyara. Wallahi in kin gyara da ke Allah zai alaka. In ni ma da nake karatun ban gyara ba, wallahi sai ki ga na samu matsala. Wannan shine ka'ida. Allah ya ce illa man taba, ko ba haka ba? Ai haka Allah ya faɗa. Ko sai ya ce illa man taba. Kun ga falalar tuba, duk da an kira wuta, an kira kaza, Allah ce amma waɗanda, sai Allah ya istisna'in waɗanda suka tuba. Allah ce illa man taba, sai dai waɗanda suka tuba. Wanda ya tuba, ya gyara, ya gane kuskuren shi. Ka san inda babbar matsala take shine wanda yake cikin matsala kuma shi bai yadda a cikin matsala yake ba, to shi wannan bai ma da shirin tuba, bai ma da shirin gyarawa. Illa man taba, Allah ce sai waɗanda suka tuba, bayan sun tuba zuwa ga Allah akan zunuban da suke aikatawa. Yanzu gashi muna cikin watan tuba. Idan ka tashi tuba, ka yi tuba wanda ake cewa taubatan nasuha. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya ku masu imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba wacce take ingantacciya, tabbatacciya, karɓaɓɓiya. In kin tashi tuba, ki yi tuba mai kyau. A shuruɗu tauba guda nawa ne? Ga mai ahalari na ya kawo su ai. A shuruɗu tauba na farko, annadamu alama fata. Ki nadama akan abin da ya wuce miki. Kin yi asarar rayuwarki, kin yi asarar ibadarki, kina zaune da jahilci, baki zuwa makaranta, baki san ilimin sallah ba, da sauran abubuwan da ya kamata ki sani a matsayinki na ya mace. Na rantse muku da Allah, mata sun fi maza buƙatar ilimi. Kuma babu inda aka ce a bar mata a baya, babu wannan gurin. Ba ku gani ba, in Allah ya ce innal muslimina, sai ya ce wal muslimat wal mu'minina.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصادقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allahu akbar. Ka duba ka gani, Allah yana lissafo maza musulmai sai ya haɗo da maza musulmai mata. Duk wani lissafi da za a yi, za a ga haka da maza da mata. Innal muslimina, kaga maza, sai ce wal muslimati mata, wal mu'minina maza, sai ce wal mu'minati, wal qanitina wal qanitati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was-sadiqina was-sadiqati was-sa'imina was-sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati waz-zakirina Allah kaseeran waz-zakirati. Duk inda ya maganar maza, maganar mata yake yi. Don me za ku zauna ba ku karatu? Mata suna da buƙatar karatu sama da maza saboda wasu dalilai kamar haka. Dalili na farko, ku ne uwaye, ku ke tarbiyar al'umma. Idan uwa ta zama jahila, 'ya'yanta za su zama jahilai ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Kun yi shiru. Hatta mazajen tarbiyyarsu tana hannunki ne. Idan uwar ta zama, matar ta zama jahila, mijinta sai ikwanta ana sallar asubahi ba za ta iya tashi shi ba, ita ma ba jahila ba, mai ilimi ba ce. Amma matan da suke da ilimi da wayewa, ko baya ƙaunar Allah sai ta tashe shi kuma sai ya tashi. Mata nawa suka sa mazajen son addini? Mata nawa suka sa mazajen suka koma makaranta, suka ɗau littafi suka kama karatu? Wani bawan Allah ya je ya auro irin 'yan islamiyyar nan masu hadda, yariya ga Ƙur'ani akan ta, ga abubuwa, ga ƙare-ƙare.
Ga bayani. Kawai ya auro ta ran na kawai ta buɗe littafi. Ta ce tambaya take da shi, ice daidai ina? Ya ce to sai dai ki nuna min gurin, in na dawo in baki amsa. I duba littafi, i ga bangon littafi, ya ga sunan littafi, ta duba daidai gurin, ya ja layi, ya kula da shafin da komai, ya je kasuwa ya siyo littafin, ya tafi gurin ustazin anguwarsu, ya ce daidai nan gurin nake so ka min bayani, ka karanta min, ka fassara min, ka yi min ƙarin bayani. Ya mai ƙarin bayani, ya dawo gida da takama yana buɗa, ya ce aikin banza, duk zuwa islamiyyar da kike yi, wai nan gurin a ce wai fassarar kalmar. Ya yi barazana, ya mata bayani. Daga nan ta mai da shi makaranta. Daga nan ya ci gaba da karatu, daga nan inda an nuna mai har sai da ya sauke littafin, ya dawo ya ɗauko daga farkon shi. To da bata mai da jahila ya auro fa. Wata fata shekara 40 ko wankan janaba bata iya ba, kuma mai gidan bai iya ba. Haka ake zaune. Allah ka kare mu. Akwai matsala ko babu? Dalili na farko kenan da ya nuna mata sun fi maza buƙatar karatu, saboda su iyaye ne, tarbiyyar yara da mazajen ma a hannunku suke. Dalili na biyu, kuna da wasu khasa'is, wasu keɓantattun abubuwa waɗanda kuke da su suna buƙatar ilimi mai zurfi wanda namiji bai da shi, wanda ya shafe ku ne. Misalin, masalan, matsalar ta jinin al'ada, kaga maza ba sa yi, kuma tana buƙatar karatu da ilimi, saboda akwai abubuwan da take hanawa, akwai abubuwan da kuma ya halatta a yi. Ya kamata dole mace ta yi zurfi, ta yi ilimi mai zurfi akan ire-iren waɗannan guraren. Jinin haihuwan nan, akwai jini na ciwo na ba gaira ba dalili, da irin jinin da yanzu kuke kakalo ma kanku wanda in an yi family plan yake faruwa da sauransu. Kaga wannan wasu ilmomi ne da ku kuke da buƙatar sanin su wanda namiji ba wajibi ba ne akan shi. In kaga namiji ya kutsa nan kawai sai dai in malami ne dan karantarwa, amma ke ya zama wajibi ne ki sani. To sai ku zauna babu karatu. Ki yi nadamar abin da ki aikata, annadamu alama fata. Wa menene na biyu? Ki ɗau niyyar cewa wanniyatu Allah ya uda ila zambin, ba za ki ƙara komawa kan wannan laifin ba, kan wannan kuskuren, wannan zunubin ba za ki ƙara koma mai ba. Wanniyatu Allah ya uda ila zambin wa ayyaturkal ma'asiya, kuma ki bar aikata wannan saban in kana mutalabbisan biha, idan kina cuɗanya da shi. Haɗari na biyu da ke cikin rashin tuba akan jinkirta wannan sallar, kamar yadda na gaya muku, da yawa wannan ta yake wasa da sallah alama ce ta munafunci. Wannan ya fi komai zama hatsari, alama ce ta munafunci. Sallan nan biyar Allah 50 Allah ya ɗora mana a yini. A dinga roƙo, annabi ya rinka roƙo aka mai da ita sallah biyar, amma kuma biyar ɗin ta gagare ki a cikin dare da yini kawai. Rashin tashi da yin sallah akan lokaci alamar munafunci ne. Allah ya faɗa cikin sifofin munafukai, Allah ya ce wa idza qamu ila salati qamu kusala. Idan sun tashi an kira sallah, qamu za su miƙe kusala. Kusala ai kun gane ne, kusala larabci ne amma Bahaushe ɗauko ta yi. Kusala ai kasala kenan. Qamu kusala, za su tashi cikin kasala da lankanji da jan jiki da jan kafa, za su tashi cikin kasala. Da haka alama ne da ke Allah yake kawo sifofin munafukai. Duk wacce za ta tashi ibada wajen sallah tana jin kasala, tana jin kamar an takura mata, to alamar ke munafuka ce. Ban fa kira suna ba, ko na kira suna? Yawwa, ba ma ashiru ban kira suna ba. In za ki cinikayya kina jin ƙarfi, in za ki tashi ki yi kaza kina tashi da ƙarfi, in ana kallo ana waye duk za a tashi cikin kuzari, amma da an ce an kira sallah nan sai ta samu rauni. Allah shi kiyaye. Qamu kusala. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace.
Allah shi mana gudunmawa. A illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika, ko ina koma Suratul Furqan ko? Illa man taba wa amana wa amila salihan, sai Allah ya ce me? Fa ulaika, to waɗanda suka yi wannan tuban taubatan nasuha, yadkhuluna aljannata, Allah zai shigar da su gidan aljanna. Yadkhuluna aljannata, Allah zai shigar da su gidan aljanna. Wala yuzlamuna shay'an, Allah baya rage musu komai a wato ainihin sakamakon su na gidan aljanna. Da haka idan mun yi aiki, mun tsaya mun bauta wa Allah, mun yi abin da ya dace, Allah zai shigar da mu gidan aljanna ba tare da ya rage mana sakamakon duk abin da wato muka aikata ba. Allah zai shigar da mu aljannarsa wadda take aljanna ce mai rahama, wadda take aljanna ta tausayi, wadda Allah yake mana alkawarinta. To idan mun tuba, mun gyara abin da ya kamata mu gyara, Allahu subhanahu wa ta'ala zai saka mana sakamakon wannan aikin da wato ainihin ba mu lada da sakamako na gidan aljanna. Muna roƙon Allah ya ba mu wannan aljannar. To aljannar ce Allah Maɗaukakin sarki sai yake ba mu labarinta. Allah ya ce jannati adnin allati wa'adar rahmanu ibadahu bil gaibi. An gane ko? Aljanna ce da Allah ya mana tanajinta, ya mana wato ainihin tattalinta. Wannan aljannar Allah ya yi wa bayinsa masu rahama tanajin wannan aljannar gurare da yawa, kamar yadda bayin suka roƙe shi aljanna. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika wala tukhzina yawmal qiyama innaka la tukhliful mi'ad. Allah bai saba alƙawari, yayi alƙawarin zai ba mu aljanna, to ga mu aljanna yana ba mu ita, ko ga mu a cikinta. Allah ka sanya mu a cikinta. Allah ya ce wato ainihin wa kana wa'aduhu ma'atiyan, alƙawarin Allah ya kasance wato ainihin abin zuwa ne. Bi ma'ana wannan aljannar kamar ta zo ne, kamar muna cikinta ne insha Allahu ta'ala. Shi yasa duk inda zai magana aljanna kamar yana gana ya riga ya gama gina ta ne, ba wai sai mun zo duniya, mun zo lahira za a gina aljanna ba ne. A'a, ya riga ya gama aikinta, ya gama gina mana ita tsaf, yana jiran zuwan mu ne kawai. To akwai wani abu da yake cikin gidan aljanna wanda babu shi a duniya. Allah sai ya ce la yasma'una fiha, ba ‘yan aljanna ba sa ji a cikin gidan aljanna lagwan, yasasshiyar magana, yasasshen zance, ai kalamun ladhi la fa'ida fihi, magana da ba ta da fa'ida. Ka san yanzu kana zaune wani sai ya kawo maka wata magana kawai ya bata maka rai. Ana samu ko ba a samu? Ko ya kama wani labari da bakin ciki, ko kuma wani labari mara fa'ida. To a gidan aljanna babu wannan. La yasma'una fiha lagwan illa salama, babu komai a cikin gidan aljanna face wato ainihin magana ta aminci, magana ta natsuwa. Ba wanda zai zo ya dame ka, ko matarka ba ta maka fira da ba ka so ba. Ka san wata mata ko labari ba ta iya ba, kawai ka dawo daga kasuwa ranar ba a ce fa ne ba, kawai kana shigowa ta ce maka wallahi jiya aka kashe mutum 100 da wani abu a Jos. Kawai ita bata ma sai da ake ba da labari ba, ba ta da tsari. Kikan auna ne ki kalli mijin tukun a wane yanayi ya zo, da wani irin labari ya kamata ki fara mai. In ya zo da damuwa da ɓacin rai da fushi, kwamanda, kin gane kuwa? Idan haka ya zo fuskar shi a ɓace, to sai ki bashi labarin zai faranta masa rai. Amma ya zo da damuwa, kin ƙara mai damuwa, kaga ai sai a samu matsala. Da Allah ku koyi bayani mata. Ana koya ko? Ashe ana gane karatu. Abin da ya kamata kenan, ki karanci mijinki da abin da ya kamata ki. Idan kuma ranar da yake buƙatar labari ne da abubuwa, to duk sai a samu hanyoyin da za a riƙa sawa. Ka san wasu za su ta kwamfela wai mazajen su ba sa fira da su. To fira ce baki iya ba. Wallahi wata ba ta yi firar ba. Da ta zo garan gatsai haka ake fira, tana sakin magana wata wata haka kai tsaye. Akwai firar da sai an matso kusa da miji, sannan kuma sai kin dan riƙa wanka, kin dan sa turare, kin matso kusa da kina kaurin kicin, to ya za a yi fira ta yi kyau? Ko kuma kina son ku yi fira amma ba ki gama abinci da wuri ba har ran shi ya ɓaci. Kin ga fira ba za ta yi kyau ba ai. To aljannan ana fira ne ta aminci, la yasma'una fiha lagwan, ba wani lagawa a ciki, irin firar gidan bikin nan ko gidan suna, an gane ko an taru gurin tafsiri, yan waje masu yan majalisar wajen nan, duk irin wannan firar ba ta a gidan aljanna. Ka san ana tafsiri suna can sun yi majalisa majalisa, ko an shigo sai an ce kai jiya baki zo ba, ai kaza aka yi.
Allagawu kenan, ya san zance mara asali, mara tushe. To aljanna babu wannan. Aljanna kawai illa qilan salaman salama. Allah ya ce tahiyyatuhum fiha salam wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum. Mala'iku za su riƙa leƙawa gidajen aljanna, kowace ƙofa ta kowane gida, su riƙa ce da 'yan gidan salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi, kun jure, kun bi Allah. Allah ya ce a bari, kun bari. Allah ya ce a yi, kun yi. Allah ne mala'iku suka cewa salamun alaikum, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Madalla da wato ainihin sakamako da kuma ƙarshe na wannan gida. Allah ya sa muna ciki, Allah ya sa muna ciki. Eh, insha Allah ai mama za kuna ciki, za ku biyo bayan su sayyada insha Allah, insha Allah bayan su shugaba. Eh, ashe kai ai sayyada su ne 'yan sahun farko. Babu wannan a gidan aljanna, an gane ko? A wani guri Allah ce la yasma'una fiha lagwan wala ta'sima illa qilan salaman salama. Allah ma na'am. Ai ko ba su san sayyada ba dai sun santa yanzu a baki, kuma sun san aikinta. Eh, to ai ba sai ka san kamanni ba, ai dama aikin mutum ake so ka sani. Ai daga jin suna sayyada sun san ai ma'aikaciya ce. A to ake yar kasuwa ce, ai kowa ya san ki, ai bashi da adashi ya haɗa ki da mutane. Uwar adashi ce fake. Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. Ana an kararwa cewa kamar lokaci ya kusa. Allah ya ce tilkal jannatu lati nurisu min ibadina man kana taqiya wa ma natazzalu. Za mu tashi idan Allah ya kai mu gobe. Allah subhanahu wataala ya kaddara muna daga cikin masu kaiwa. Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Wannan alƙawari da Allah ya na aljanna, Allah ya samu daga cikin masu samu. Allah ya sa mu rabota da samun wannan gidan rahama, gidan aljanna. Abubuwan da muka faɗa na kurakuranmu ne wanda mu ma muna cikin su. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya datar da mu.
To dai yanzu dai ga dai wadda aka
Shugaba, kar a karya mana ka'ida. To, wace ce shi? Tunda dai kun sa baki zan karanta. Eh, wace ce a ce a karanta?
Wannan da ya ce aka karanta yanzu kuma ga ok ta saman, ok ga ta nan, ok irin da ya ce guda biyu ne.
Ta sallah?
A'a, ba na sallah ba ne.
A'a, ta sallah zaka karanta mu. Ita wannan mai tambaya ta yi haƙuri, gobe ta zo da wuri. Ta sallah dai tunda mun yi karatun sallah, kila kuma gobe mun gama sallah wani abu za mu shiga daban, to zan yi haƙuri kuma tunda shugaba ta sa baki, kun san gwaggon mu ce, ba ma tsallake maganarta. Na'am.
Wannan ma ga ta sallah ma ya ce assalamu alaikum. Malam, menene
Eh, zan zo kan shi, a ina sane an binciko kenan.
Lokaci guda magariba da
Na'am.
Mai tambaya tana cewa assalamu alaikum zuwa ga malam. Menene hukuncin wanda ke sallar azahar da la'asar lokaci guda? Magariba a haɗa ta da isha'i. Menene hukuncin shi?
Ita ce kuke magana? To, ita ce ta sallar ko? Guda ɗaya ce ko biyu? To ai ba ta sallah ba ce ita, a bari wadda ta yi ta zo da wuri. A hukuncin mai tambaya tana tambaya akan hukuncin matar da ta yi, hukuncin wanda yake haɗe sallah ko? Ta haɗe a zahar da la'asar, magariba da isha'i. To bi gairi da luratin kenan? Ba da lura laifin komai, ba da lura komai, lafiya lau? A to ta yi kuskure. Yawwa, abu na farko dai wannan tambaya tana da faɗi. Na farko, akwai dalilai da suke sa a haɗe a zahar da la'asar da magariba da isha'i. Kamar yadda dama mun karanta yanzu mukhtarin su ko mu ce lokutan su kusan ɗaya ne. Da haka ya halatta a mutum ya haɗe a zahar da la'asar ko magariba da isha'i a hali na tafiya. Kun ga za ku ce ɗaya ko? A hali na tafiya, idan matafi ne zai haɗe su kuma zai yi ƙasarinsu. A zahar ya yi biyu, la'asar ya yi biyu, magariba ya yi uku don ita ba ta da ƙasaru. Isha'i da Allah ɗauke shi a fita da shi. Isha'i kuma isha'i ya yi guda biyu, an gane ko? Wannan kenan. Idan A hali na tafiya kenan, an fahimta ko? Kasaru zai yi biyu azahar, biyu magariba, biyu azahar, biyu la'asar, yayi ya sallame. Isha'i, magariba ba a mata kasaru, uku zai yi ya sallame, yayi guda biyu isha'i ya sallame. An lura? Hali na farko kenan. Hali na biyu, sai mara lafiya, mara lafiyan da yana shan wahala wajen yin alwala ko miƙewa wajen yin sallah ɗin. An halatta mai idan ya samu damar da zai yi azahar sai ya haɗa da azahar da la'asar, shi kuma zai yi su complete hurhudu a lokaci guda. Idan lokacin azahar magariba ya yi, in ya yi magariba sai ya sallame, ya yi isha nan take ya sallame, saboda hali na rashin lafiya. Kun ga biyu kenan. Sai wanda yake filin yaƙi ana fafatawa, nan ma su ma suna da halaccin su haɗe azahar da la'asar, an gane ko? Su haɗe magariba da isha'i. Guri na huɗu, ta iya yiwa mutum ya shiga wani uzuri ko wani mitin ko wani karatu da ba halin ya fito, ko kuma mulkar shi ake, ba shine shugaba ba, da zai samu damar ya zo ya azahar ko ya la'asar a kan lokaci. To idan ya samu damar fitowa a ɗaya daga cikin sallolin, malamai su ce kamar an ba shi damar ya fito ƙarfe 12 ko ƙarfe 1, to in ya san in zai koma sai magariba, to sai ya azahar da la'asar. Wani uzuri karɓaɓɓe a shari'a na iya sa ka yi azahar da la'asar. Sai ruwan sama. Idan an sami yanayi na ruwa, ana haɗe azahar da la'asar, a haɗe magariba da isha'i, wanda wannan sunnar za ka samu mu muta da muke sallah a masallaci, musamman a nan yankin, mukan haɗe azahar, magariba da isha'i in an yi ruwan sama. Amma da yawa ba a haɗe azahar da la'asar saboda mutane har yau ƙauyawa ne a sunna, ba a riga an waye ba. Amma in ka je birni irin birnin Kaduna, an gane ko, ke shugaba, in ki je Zaria, kin gane ko, yawwa, to nan za ki samu har yau in aka yi ruwa da rana za a haɗe wasu masallatan, za a haɗe azahar da la'asar a rufe masallaci sai kuma magariba. To amma nan ahalin sunan duk na riga ne da yawa. Nan dai ana haɗe magariba da isha'i. Abin da ya halatta haɗa magariba da isha'i shi ya halatta haɗa azahar da la'asar. Wai kun lura kuwa? Duk neman sauƙi ne. Inna dina yusr. Hadisai duka sun ta inganta, ga sunan cikin Bukhari da Muslim da Muwatta ta Imam Malik, ko ina ga su. An gane? An samu ruwayar hadisi ingantacce ma annabi ya haɗa azahar da la'asar, babu ruwan sama, babu tafiya, ba yaƙi, ba komai, yana zaune a gida. An gane? Duka ya halatta. To amma dai mutum ya mai da shi kullum ya riƙa haɗe azahar da la'asar, ba uzurin komai, ba lalurar komai, wannan kuskure ne. Sannan macen da take jinin al'ada, jininta sai ya ɗauke bayan azahar, an gane? To za ta yi wanka, ta yi la'asar, ta yi azahar, ta yi la'asar. Ba a la'asar kawai za ta yi ba. Ta iya jininki ya ɗauke bayan ma la'asar, amma rana ba ta faɗi ba. Idan kin yi wanka yanzu, za ki yi sallar azahar, za ki yi sallar la'asar, saboda lokacin su bai fita ba lokaci guda. Ina daga cikin kurakuran da mata da yawa suna yi, in ta gama jini a wannan lokacin sai ta ga kawai sallar take gabanta shine magariba. Kuskure ne. Sannan idan jini ya zo miki, akwai wacce za ta ki tashi ta yi azahar, lokacin azahar ya yi, sai wajen la'asar ko magariba ko kuma bayan la'asar sai jini ya zo mata. Kaga yanzu kuma jini ya riga ya zo, babu maganar sallah. To yanzu ana bin ki bashin azahar da la'asar. In kin yi tsarki kafin ki fara sallah take gaban ki, sai kin biya bashin waccan azahar da la'asar da suka zo baki yi ba akan lokaci har jini ya zo miki. Shi yasa an ka samu wata take sakariya bata san kanta ba, ba ta ma tsayawa ta riƙa lissafi ta gane yaushe za ta shiga jinin, yaushe ne lokacinta, saboda ta riƙa kulawa da ibadar da Allah ya dora mata. Wajibi ne ai. Bismillah. Na'am.
Sun ce ba fa ban da mata. Ba mace tana zaune a gida ba kawai da ta ga an maka ruwa sai ta tashi ba.
Ai shi ne. Haɗewan ba. To ina zuwa. Wato waɗancan dalilin za su sa maza su haɗe. Ke ma za ki yi haɗewa. Eh, dacewa da sunna ne. Kuma za ki samu ladan sunna.
An yi magariba da isha'i a masallaci, an yi ruwa, an haɗe sallar azahar da la'asar. Ke ma ki zo magariba ki haɗe su, kin huta, kuma kin yi koyi da sunna. A gidan mana, waye hana miki? Eh? Haɗe sallah babu uzurin komai, babu dalilin haɗe shi, kuma tozartar da sallah ne. Amma in akwai uzuri irin ɗaya daga cikin waɗannan uzukan da na kawo, babu laifi in ki haɗe sallarki kamar yadda aka haɗe a masallaci, domin babu nasin da ya ce ban da mata. Asali duk abin da yake kan maza yana kan mata, sai dai in dalili ya zo ƙarara ya keɓance matan ya ce ban da su. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma kawai dan kallo ko dan aikin girki ya muke yawa, ki ta haɗe azahar da la'asar kullum, magariba da isha'i kullum, to ki je za ki gaya wa Allah amsar abin da kike yi. Yawwa, kuma tabbas kin tozartar da sallah, kuma ba sallah kike yi ba. Amma in an kira azahar, ki ije abin da yake, ki tashi ki je ki azahar. In an kira la'asar, ki ije abin da yake, ki tashi ki je ki la'asar. In an kira magariba, ki ije aikin da yake, ki tashi ki je ki magariba. In an kira isha, ki tashi ki yi isha. Amma wani uzuri ya sa za ki yi tafiya, ki haɗe azahar da la'asar. Rashin lafiya, ki iya haɗe azahar da la'asar ɗinki. An haɗe a masallaci, ke ma haɗe dan ki nema wa kanki sauƙi, ki ci gaba da aikinki, ya halatta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى.